Malaman addini suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da nuna rashin jin daɗi da Allah wadai da kalaman da Malam Lawan Triumph ya yi akan shugaban halitta, da suka bayyana rashin jin daɗinsu a fili, har ma wasunsu suke ambata rashin yafewa kan jin kalaman da malamin yayi. A daidai gabar da ɓangaren malamin, wato ɓangaren malaman Izala, da daman su ma suke ci gaba da ƙoƙarin karewa da tsayawa tsayin daka kan cewar abin da Malam Triumph yayi yana kan gaskiya, kuma ita ce gaskiya ƙwaya ɗaya da ba za a iya canza ba. Bari mu fara da ɓangaren wasu daga cikin malaman ɗariƙa da suke bayyana rashin jin daɗinsu.
Maganar kwarkwata, suka ce wai yana da kwarkwata. Mutane suna so su ci mutuncin mai daraja wanda babu kamansa a duniyan nan, sai suka rasa ƙofar da za su fito, sai suka biyo ta maganar kwarkwata, suka ce wai yana da kwarkwata. Mutum ne aka ce masa, aka ce da kai, wato idan ya wuce ta nan za mu ji kanshin jikin shi saboda tsabar tsafta da sanya turare. Ina jin akwai ruwayar haka ko? Sai wani ya zo ya ce maka an zauna ga mutane uku, sai aka ce maka an ga kwarkwata ana, shi kuma yana zauna a wajen. Yanzu zaka fara tunanin wannan mutum wanda yake kanshi, shi zaka fara tunanin yana da kwarkwata, ko wanda yake kari? Mai kari zaka fara tunanin yana da kwarkwata. Kwarkwata alama ce ta me? Ta kazanta. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, ba malamin da zai iya zaunawa ya tara mutane ya ce babansa na da kwarkwata. Babu, wallahi ba zai faɗa ba, ko da yana da shi. Kuma ma yana da shi din, haka suke kallon manzon Allah fa. In za su yi magana ma sai su ce da shi bi abi an.
Ga wannan malam shi ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kalmar ba zan iya faɗa ba. Eh, kalmar ba zan iya faɗa ba. Social media sun ji abin da aka faɗa. Eh, Allah ka buɗe jijiyar mai faɗa maganar nan. Allah ka buɗe jijiyar mai faɗa maganar nan. Allah ka buɗe jijiyar mai faɗa maganar nan daga rayuwa. Dan albarkar annabinka. Dan an cutar da mu wallahi. Wallahi ko mai unguwa ko aka ce mata da mugun abu. Billahi la ya cuce ka. Na unguwa ko aka ce kaza kaza ne. Wallahi ya cuce yan unguwa. Bare a cuci babanka. Bare a cuci mahaifinka wanda ya fi mahaifinka annabi Muhammad. Allah ya isa. Allah ya isa da wanda ya goyi baya, da wanda ya faɗa, da wanda ya taimaka, da wanda ya ji daɗi da wani da aka yi. Allah ya isa mu. Allah ya isa mutanen Kano. Allah ya isa mutanen Kano. Allah ya isa mutanen Kano. Allah ka gutse jijiyoyin waɗannan masu mugayen maganganun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tumɓuke jijiyoyin su. Ko suna raye ya zama ba su da haraka, ba su da motsi, saboda sun raina annabin Annabi Muhammad.
Wannan yana zuwa a daidai gabar da ɓangaren Malam Lawan Triumph, wasu daga cikin malamai, wato malaman ɓangaren Izala, suke ci gaba da su ma bayyana ra'ayinsu da kuma matsayarsu da fahimtarsu ta addini kan cewar malamin abin da ya faɗa akan shugaban halitta suna tsaye akan wannan gabar.
Tun daga kan waɗanda suka ɗauki ƙara suka je ƙofar gidan gwamna suka ɗaga kwali, waɗanda gwamna ya fito ya saurara, da waɗanda aka zauna da su a ofishin sakataren gwamnati, ba za ka ga wani mutum mai hankali guda ɗaya cikin su. Wasu ƙananan yara 'yan tara gutsa kawai aka ɗebo saboda sun san ƙarya suka yi. Yanzu idan ƙarya ta bayyana cewa eh lallai ƙarya aka yi wannan malamin, kaga ba za ka nuna shehu wani ka ce ya zama makaryaci ba, mai sharri, saboda ƙananan yara aka tura sai suka fake.
Ga wannan shi ma.
Sheikh Malam Lawan Triumph akan abu da ake zargin sa da shi, kuma an kawo takarda, an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayin sa na wakilin gwamnati. Mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ba zanga zanga ba zanga zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba. Kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka masa alkhairi, baya nan. Dan haka muna jiran jawabi, a iya neman mu koyaushe. Lokacin da aka nemi waɗancan, mu ma sai a neme mu dan a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu yan jihar Kano ne gabaki ɗaya, kuma mun faɗi duk abin da yake damu mu a cikin wannan takarda.
Baki ɗayan wannan yana zuwa bayan wasu kalamai da ake zargin malamin, wato Malam Lawan Triumph, da ambatawa akan shugaban halitta, wanda da yawa suka ga rashin dacewar haka da kuma rashin mutuntawa ga annabi, inda wasu kuma suke ganin cewar wannan kalamai nasa fatin da hujjoji ne ya zo da su daga addini, to lalle fa babu sauyi haka zancen sa yake. Inda zuwa yanzu tuni gwamnatin jihar Kano ta shiga cikin al'amarin tare da samar da kwamitin shuhura da ya shiga tsakiya domin ganin samar da daidaito da sasanci a tsakanin juna da ma fahimtar juna. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.